Ga wata kissa kuma, wata mata mai ban mamaki. Halakat imra'atun li, wata mata ta rasu. Fa'atani Muhammad bin Ka'ab al-Qurazi, sai Muhammadu dan Ka'ab al-Qurazi ya zo, yu'azzini biha, ya jajanta min, yayi min ta'aziyya. Faqala, sai ba da labari. Wannan hadisi sai da malamai suka jinjina ma Imamu Malik kwarewan shi cikin sanin labaran Bani Isra'ila da kisasin sabiqa da abubuwa duka, suka jinjina ma Imamu Malik. Faqala, sai ya ce abin da ya ka faru shi, innahu kana fi Bani Isra'ila rajulun, sai a jalayi ya ce a cikin Bani Isra'ila akwai wani mutum, faqihun, nawa kenan? Alimun, abidun, mujtahidun. Duk wannan darajarsa ce. Wani babban malami, fakihi, malami, abidi, mujtahidi. To za mu ga yadda mace ta sa ya dawo taitayinsa. Wa kanat lahu imra'atun, shi wannan malami mujtahidi faqihin yana da mace. Wa kana biha mu'jaban mu'jaban wa laha muhibban, yana santa kuma ya fitinu da ita. In ba ta masa kirki zai so ta, zai fitinu da ita. Malami kenan, mujtahidi, abidi, yana son matarsa kuma ya fitinu da ita. Famatat, sai ta rasu, sai ta mutu. Fawajada alaiha wajdan shadidan, sai ya samu bacin rai, ya samu bacin rai, ya samu bacin rai akan mutuwar da ta yi, ya shiga wani hali har ya kusa zautuwa. Walaqiya alaiha asafan, ya ji ba daɗi, hatta khala fi baitin wa ghallaka ala nafsihi wa ihtajaba minan nas. Saboda tashin hankali sai ya shiga gida ya kulle, ya rabu da haɗuwa da kowa, almajirai duk kowa ya haƙuri yana waje. Falam yakun yadkhulu alaihi ahadun, ba wanda ke samun dama ya shiga masa. Wa inna imra'atan sami'at bihi, mahallu shahid kenan. Wa inna imra'atan, sai wata mace kuma, sami'at bihi, ta ji labarin ga wani babban malami, alimi, mujtahidi, fakihi, abidi, matarsa ta rasu, ga halin da ya shiga ciki. Faja'atu, sai ta tashi ta ce zan je yi masa gyara a cikin iliminsa da fikihinsa da ijtihadinsa da ibadarsa. Faqalat, sai ta zo ta ce inna li ilaihi hajatan astaftihi fiha. Ta zo ƙofar gida, ina da buƙata zan ga malam, na zo yin fatawa ne kuma ba na son wani ya shiga tsakanin mu, bakina da kunninsa. Laisa yujzini fiha illa mushafahatuhu. Fa dhahaba an-nasu wa lazimat babahu. Wannan ya zauna, ya zauna, ya gaji, ya tafi. Wannan ya zauna, ya gaji, ya tafi. Ita kadai ta saura bakin ƙofa. Wa qalat mali minhu budd, tace ba yadda za a yi sai na hadu da shi yau, ban yadda a yi iso ko wani ya ce a'a, so nake yi mun magana da shi mushafahatan, bakina da kunninsa. Fa qala lahu qa'ilun, sai aka je aka ce mishi inna hahuna imra'atun a imra'atan aradat an tastaftiyaka. Aka je aka ce to akramaka Allah, ga wata mata dai ta kiya ta nace wai so take ta gana da kai, ta tambaye ka, ta yi ma fatawa, kuma so take tsakanin kai da ita, bakinta da kunninka. Wa qalat in aradtu illa mushafahatahu wa qad dhahaba an-nas. Tace ba abin da nake so sai dai magana bakina da kunninsa, kowa ya tafi. Wa hiya la tufariqul baba, tana tsaye bakin ƙofar gida tana zaune. Fa qala i'zanu laha. Da ya duba ya bincika ya rasa yadda zai yi, ce to kuma ta shigo. Fa dakhalat alaihi, sai ta shiga. Fa qalat, sai ta ce inni ji'tuka astaftika fi amri. Ta ce ni na zo maka ne in tambaye ka wata mas'ala, wani al'amari, na zo yi ma fatawa ne. Qala wa ma huwa? Sai ce menene al'amarin da kika zo ki tambaya? Malami ne, fakihi ne, mujtahidi ne, abidi ne, daraja nawa? Huɗu. Qalat, sai ta ce abin da ta faɗa yadda ta warware matsalar, za mu sake dawowa kuma mu ga sifofinsa, ta cancanci wannan sifofin ko bata cancanta ba. Sai ta ce inni ista'artu min jaratin li hulliyan fa kuntu albasuhu Wa u'iruhu zamanan. Tace akramakallahu, na ari gwalagwalan makociya, na je ina amfani da su kuma ina ba da su aro. Thumma innahum arsalu ilayya fihi, afa uaddihi ilaihim? Sai yanzu suka turo suka ce in ba su kayansu, zan ba su? Faƙala na'am, ya ce i, me zai hana, wallahi. Faƙala sai ta ce innahu kad makatha indi zamanan, ta ce kayan fa sun jima wajena da na yi aro, ina amfani da su, ina ba da aro. Faƙala zalika ahaqqu liraddiki iyahu ilayhi, ai kasancewar sun jima a wajen ki, kin mora kin ma da shine yasa suka cancanci ki mai da musu kayan su. Hina arukihi zamanan, tunda sun baki aro ya ɗau lokaci. Faqalat, mahallu shahid, sun ce ai yarhamukallah, yarhamukallah, afata asafu ala ma a'araka Allah? Yanzu zaka ji zafin abin da Allah ya baka aro ya karɓi kayansa. Thumma akhadhahu minka wa huwa ahaqqu bihi mink. Yanzu zaka yi tashin hankali, zaka ji bacin rai, Allah ya baka aro ya karɓi kayansa kuma ya fi ka son wannan kayan. Fa absara ma kana fihi, sai ya dawo cikin hankalin shi, ya fahimci me take nufi. Wa nafa'ahu Allah bi qawliha, wa nafa'ahu Allah bi qawliha. Kana rajulun faqihun alimun abidun mujtahidun. Ita ma za ta cancanci wannan sifofi ko a'a? Eh? Ba za ka ce ta fi shi cancanta ba, sai ka ce shi faɗa aka yi waɗannan sifofin ya cancance su, ita kuma a aikace ta yi kuka gani. Ba haka ba ne ba? Mace ce kenan ba mace bace ba? Ta samu babban malami, mene da mene da mene, auna wannan da Nana Khadija bintu Khuwailid da wane da wane da wane da waye, kaɗan daga cikin abubuwan da ake gani. Sai ai mai ha, ba ce sun ɗaura aure ba dai, amma dai ana nuna cewa ta isa ko bata isa ba, tana da kaifin hankali ko bata da kaifin hankali, tana da fikihu ko bata da fikihu, tana da ijtihadi ko bata da ijtihadi. Haka Khadijatu bintu Khuwailid. Babu ma ja'a fil ikhtifa, babin da ya zo na tonon kabari. Saura minti na?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. ‘Yan uwa masu albarka, idan yau ka fara zuwa wannan shafi namu mai albarka, Islam Hausa TV, kar ka manta ka danna mana subscribing, kuma ka yi mana comment, kuma ka yi liking, sa'annan ka yi sharing, domin yin haka ne zai ƙara ba mu dama mu ci gaba da ɗaura muku waɗansu karatuttuka da tafsirai da waɗansu shirye-shirye na kuma addinin Musulunci. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake mu. Kada ku manta da danna mana subscribing. Mun gode. Wassalamu alaikum.